Hello everyone, jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. Yau muna ɗauke da update akan W Coin. W Coin sun saki wani update mai zafin gaske kuma mai jan hankali, wanda muka ga ya dace mu ɗauko shi mu kawo muku domin ku san halin da ake ciki, domin kar a bar mu a baya. Wannan update ɗin yana ɗauke da wasu muhimman bayanai, sannan zai sa ka gane abin da aka ɓoye maka. Ma'ana, ina nufin abin da ya ɓuya za ka gane yadda za ka fito da shi fili. So ‘yan uwa, idan ka biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, za ka fahimci wane update W Coin suka zo da shi, wanda za mu bi shi sala-sala mu gididdaba shi domin mu fayyace muku zare da abawa akan abin da suke nufi. So da fari, idan wannan shine farkon zuwanka cikin wannan YouTube channel mai albarka na ACTTV Africa, ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all sannan ku ɗora bidiyo a sanar da kai. So yanzu ‘yan uwa, bari mu shiga cikin Twitter handle ɗinsu. So kamar yadda kuke gani, ga mu nan a cikin Twitter handle ɗinsu, wanda za ku ga yana ɗauke da 2.3 million followers. So kar ka je ka yi following ko kuma ka je ka duba update ɗin W Coin a fake account wanda akwai su da yawa a Twitter. So kamar yadda kake gani ɗan uwa, wannan shine update ɗin da suka saki, wanda ya matuƙar jan hankalin mutane, wanda za ka ga 904 mutane ne suka yi comment, sannan 2.1K suka yi retweet, 8.8K kuma suka yi liking. So bari mu shiga cikin update ɗin gabaki ɗaya, ma'ana complete rubutun, ta yadda kowa zai ga me asalin abin da suka rubuta. So idan kuka duba a nan sama, za ku ga sun ce mana W coin or WAI, which hold more value? Abin da suke nufi a nan shine W point da muke farming, ko in ce muka tara, da kuma shi wannan WAI ɗin da muke zuwa mu yi claiming every 8 hours. Wanne ne ya fi girma ko wanne ne ya fi matsayi? So wannan tambaya ce suke mana. Kawai sai suka ansa ma tambayar da kansu, ko in ce suke mana ƙarin bayani akan ita wannan tambayar. Sai suka ce each currency service is a distinct purpose within our systems. Ma'ana kowannensu, ma'ana W point ɗin da WAI ɗin, suna da bambancin manufa. Suna da bambancin manufa a ecosystem ɗinsu. Ma'ana dukkansu suna da dalilin da ya sa suka yi su. Suka ce and we have existing features planned for both. So a taƙaice dai, kawai dai abin da suke nufi a nan gurin shine a W coin da kuma WAI is very important, dukansu ka tabbatar da kana tara su. Domin a yadda wannan update ɗin nasu yake magana, gabaki ɗaya suna da dalilin yin su, kuma dukkansu suna da dalilin da ya sa aka yi su, kuma akwai bambance-bambance a tsakaninsu, wanda kamar yadda suka faɗa za su bayyana a nan gaba. Sannan kuma suka ce lallai ka dage kuma ka jajirce akan lallai ka tabbatar ka ga dukkansu ka tara su, domin dukkansu suna da muhimmanci. So ‘yan uwa, wannan shine takaitaccen update akan W coin wanda suka saki. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta sannan ku ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.